نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهدي ودعا بدعوته. Barkanmu da 3 ga watan 1, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci. Lari 24 ne? A kwanan wata 24. Ok. To yau 24 ne ga watan Rajab, haka nan 24 ne ga watan Januwari. Sai a ƙarshen babi na wannan kuma shine darasinmu na 25 cikin wannan littafi mai albarka. Mun tsaya ne kamar da na faɗa ƙarshen babi na 65 kan hadisi na 170. Yau za mu tashi farkon babi na 66. Kafin haka akwai Malam Usman ɗan Bauchi wanda san kullum yana nan, wanda yake ɗaukan audio, a baya jin daɗi, yana ɗan fama da rashin lafiya, wanda shi yasa bai samu zuwa ba. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya, ya sa ya zamo kafara, da dukkanin sauran marasa lafiyar mu gaba ɗaya a gida ko asibiti, Allah ya ba su lafiya, ya sa ya zamo kafara. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya da imani da wadata. Malam ya ce babun, qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, babu rajuli yusalli salawati bi wudu'in wahid. Haka ne ko? Malam ya ce babin da ke magana akan menene hukuncin mutum ya yi sallah ko ya sallaci salloli da yawa bi wudu'in wahid, da alwala guda ɗaya. Menene hukuncin shi, ya halatta ko bai halatta ba? Ka yi alwalan sallan azahar, ka yi la'asar da ita, ka yi magariba, ka yi isha. Ina fata an gane. Yawwa, wannan abun ya halatta ko bai halatta ba, shine abin da za mu ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaci qala haddathana Muhammad ibn Isa qala haddathana Sharikun, Sharik bin Abdullah an-Nakhai al-Kufi al-Qadi. Idan kana karatu zaka ji ana cewa Sharikun al-Qadi, to shine wannan Sharik bin Abdullah an-Nakhai, an Amr bin Amir al-Bajali qala huwa Muhammad huwa Abu, qala Muhammad huwa Abu Asad bin Amr qala sa'altu Anas ibn Malik an al-wudu'i. Malai ya karɓo wannan hadisin Imam Abu Dawud daga malaman shi Muhammad bin Isa, shi kuma daga malamin shi Sharik Al-Qadi, shi kuma daga Amr bin Amir Al-Bajali. Sai ce qala Muhammad, Muhammad ya ce, shine shi ya ce da kai Muhammad ɗin nan huwa Abu Asad ibn Amr. Qala, sai ya ce sa'altu Anas ibn Malik, na tambayi Anas dan Malik daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar da muka sha faɗa, shi Anas dan Malik ya zauna a gidan Annabi na tsawon shekara 10 alaihi salatu wassalam. A lokacin da Annabi hijira zuwa Madina, mahaifiyarsa Ummu Sulaimin ta riko hannun Anas ibn Malik ta zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ga ɗana Anas, na baka shi ya zauna ya ta maka hidima. Ina fata an gane. Annabi ya kuma karɓe shi, daga nan ya zauna a wurin Annabi, yana shiga ko ina cikin gidan shi, ya zamo ɗan gida. Har yake cewa tun da muke da Annabi alaihi salatu wassalam bai taɓa ce min me yasa ba kai abu kaza ba, bai kuma taɓa ce min me yasa kai abu kaza ba. Kun gane ko? Bi ma'ana bai taɓa tuhuman shi ba dan bai aikata wani abu ba, bai kuma taɓa tuhuman shi ba dan mai aikata wani abu. To shine a nan sai malamai suke cewa shin Annabi ne ke haƙuri da shi ko kuma Anas ɗin ne ke kula da yake yin abin da ya kamata? Sai suka ce Anas ne, dan Annabi ba zai ga kuskure ya kawaici ba. Ina fata an gane, dan ya zo ne karantar da mutane, ba su tarbiyya. Matukar ya kuskure zai ce a gyara abu kaza. Shi Anas ne ya kai matuƙa wajen yin abin da ya kamata. Ina fata an gane. Wannan shine abin da galibin malamai suke fassara wannan magana. Sai ta mahaifiyarsa kuma Ummu Sulaim yana daga cikin Abinda ake kafa hujja ma da ita a hadisin ta aka samu halaccin mutum ya auri mace ya zamo sadakin ita ce deciding me za a bata. Ban gane ko kun gane ba. Idan ta ce sadaki na abu kaza ne, in ita ta amince shi kenan. Saboda akwai wanda ya ganta, Zaid bin Sahal Abu Talha al-Ansari, ya ce yana son ta da aure. Ita kuma musulma ce, shi kuma ba musulmi ba ne ba. Sai ta ce idan kana sona da aure sai ka musulunta, da babu aure tsakanin musulma da wanda ba musulmi ba. Sai ya ce ya yadda zai musulunta. Ta ce to a je wurin Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ta ce da Annabi, ga wane Abu Talha ya yadda zai musulunta ya aure ni, to ni na amince kalmar shahadar sa ne sadaki. Kalmar sadaki, kalmar shahadar da zai yi shiga musulunci shine sadaki da Annabi kuma ya wafaka. Annabi ya ce aure yayi. Ina fata an gane. To kaga dan me za ku zo ku ta ce mana a ba da sadaki, ku ce ai 100,000 ne da 7,000 da naira 13 da kobo kaza? Hawa dan Allah. Ina fata an gane. Shi yasa muka ce mu a nan masallacin duk wanda ya kawo mana aure ya kawo sadaki 50,000 mun daura auren. Haka ne komanda, mun sha faɗa. Sada babu hadisi akan wannan wani sadaki sai aka rubu'un menene, rubu'un dinari. Babu hadisi ko guda ɗaya akai. Akwai wanda ya musulunta, akwai wanda ya auri mace da suratul Baqara. Ya ga mace yana so bai da ko sisi, amma akwai tilawa. An gane ko? Annabi ya ce kana son ta? Ya ce eh. Ya ce mai ka haddace na Qur'ani? Ya ce na haddace suratu kaza da suratu kaza. Ya ce karanta da suratul Baqara shine sadaki. Shikenan kuma aka daura aure. To saboda haka idan mace ta ce ta yadda sadakinta a bata agogo ɗan 1,000 shi take so, aure yayi. In ta ce a bata Bulugul Marami ko a bata Ahalari ko Risala, wallahi auren yayi. Kun ji abin da ya ce? Ya ce wai ko da budurwa ce, ko da wace ce kuwa. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ya dace da sunna. Idan aka ba da sadaki 10,000 aure yayi. In aka ba da sadaki miliyan aure yayi. Amma wannan yawwa a bar matasa su yi aure. Ina fata an gane. Yawwa, a sauƙaƙa musu. Ga alaramomi ba kuɗi suna son aure. An ce sai an kawo akwati kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Shi yasa a ɗan rage sai auren ya albarka. Hadisi ne fa Annabi ke cewa daga cikin albarkan aure ya zama auren an sauƙaƙa wajen hidiman auren. Aisaruhu ma'una a cikin hadisi. Ina fata an gane. To da Allah bar matasa su yi aure. Qala haddathana Muhammad bin Isa. To sai Anas dan Malik aka tambaye shi anil wudu'i, dangane da alwala. Aka ce yaya Annabi yake alwala, ko kuma ba mu labari dangane da yanda Annabi ke mu'amalanta alwalan shi. Kala sai Anas ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya kasance sallallahu alaihi wa sallama ya tawadda'u li kulli salatin, yana yin alwala ga kowace sallah. Duk sallan da Annabi zai siya mata alwala. Sallan asuba sai ya yi alwala, azhar, la'asar, magariba, isha, haka ɗabi'an Annabi take. Ya tawadda'u, kaga fi'ili ne madi wanda yake akwai buƙatar tajaddud. Sannan li kulli salati, kowace sallah Annabi sai ya mata alwala. Sai ana sai ce wa kunna, mun kasance mu sahabbai, nusalli salawati, muna sallatan salloli da yawa, bi wudu'in wahid, da alwala guda ɗaya. Kun gane ko? Ya ce ga abin da Annabi yake alaihi salatu wassalam, shi kan duk sallah sai ya mata alwala. Ya ce amma wa kunna, mun kasance mu sahabbai, nusalli salawati, muna sallatan salloli masu yawa, bi wudu'in wahid, da alwala guda ɗaya. To sun saba wa Annabi kenan? Duk yadda aka yi da sanin shi suke yi. Ina fata an gane. Sahabbai abadan ba za su saba wa Annabi ba akan ganganci, sai dai akan kuskure. Ina fata an gane. To shine a ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce Annabi yana alwala ga kowace sallah saboda me? Saboda ya zaɓi afdaliya. Alwalan kanta lada ne. An gane ko? Al'afdal shine kowace sallah a mata alwala.
Amma kuma ya halatta kai sallan azahar da la'asar da magariba da isha duk da alwala guda ɗaya. Kun gane ko? To Annabi sai zaɓi wanda ya fi, saboda kowace alwala in kai akwai lada. To kuma shi Annabi yana son yawan lada. Shikenan, shi ne dalili. Domin shi Annabi yana shiga gaban kowa ne a wajen ibada. Duk abin da za a yi to yana gaban kowa. Kun gano wannan abin da kyau? Yadda ya fi kowa matsayi a wurin Allah, kuma haka ya fi kowa yawan ibada. Wannan matsayin nashi bai sa ya shantake ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? A lokacin da ya tsere mana a matsayi a wurin Allah, duniya da lahira, ya tsere wa kowa, kai ya ma tsere wa annabawa, haka kuma ya tsere wa kowa a wurin ibada. Ke sa ke cewa inni akhshakum billahi wa atqakum. Ni na fi kowa tsoron Allah a cikin ku. Idan takawa ne, na fi kowa. Idan khushu'i ne, na fi kowa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk da cewa shi Allah ya gafarta masa, inda ma zai aikata laifi, kai na aikata an gafarta, ko ba zai aikata ba. To shine shi a nan kowace sallah zai mata alwala, amma su sahabbai sukan yi iya abin da za su iya ne ko? Yawwa, yanzu a ce misali mun yi karatun nan, sai a ce a jira kowa je alwala a dawo. An gane ku, akwai mashakka. Shi yasa ya halatta yin sallah da alwala ko da guda nawa ne, matuƙar alwalan tana nan. قال حدثنا مسدد قال أخبرنا يحيى، شين يحيى بن سعيد القطان، عن سفيان، شين سفيان الثوري، قال حدثنا علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفتح. Shi Buraida yake ba da labari, ya ce Annabi ya yi sallah yawmal fatahi, ranar buɗe Makka. Yan ce yawmal fatahi shine ranar da sahabbai ƙarƙashin jagorancin babban komanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka karɓi Makka daga hannun kafirai. Rana ce da tarihin musulunci ba zai manta da ita ba, saboda an kori Annabi a Makka, an kori sahabban shi, ya zama Makkan ba su ma isa su shiga ba. A shekara ta shida sun kamo hanya za ma su je Makka, aka hana su, suka koma. Suka yi kwana da kwanaki a wajen Makka, an hana su shiga. To ƙarshe me ya faru? Makkan da ta dawo ƙarƙashin sun ƙwace ta. An gane ko? Ya zama kowa a ranar ya sun koyar da kanshi. Annabi zo ya karɓi Makka bayan an kakkashe masa mutane, an ƙwace musu dukiya, an ƙwace musu gonakai da gidaje, da an kore su a garin da su iyayensu suka kafa garin. Musamman shi Annabi aiki su ne masu Makka. Ina fata an gane. Duk da haka aka kore shi da sahabban shi da kowa da kowa. Ran da suka dawo Makka, ya zo ya shiga ɗakin Ka'aba, ya rusa duk abin da ke wurin na gumaka. Haka yake tura gumaka suna faɗuwa, yana wa qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Da ya zo ya tara mutane zai huɗu ba, sai ya tambayi mutanen Makka, me kuke tunanin zan muku a yau? Idan ya ce kowa a yi ɗaiɗai da shi za a yi, a ce a kamo wani a sassara shi gunduwa gunduwa, wallahi sahabbai za su. Da ya tambaye su, to a yau ga Makka ta dawo ƙarƙashin mulki na, sannan dukkan ku yau ina da damar na mai da ku bayi, in sa a kama kowa a ɗaure, to me kuke tunanin zan muku? Suka ce ai kai alkhairi aka sani game da kai, ɗan masu alkhairi. An gane ko? Ya ce idhabu wa antum talqa, ce duk ku tafi, an sallame ku, kowa an yafe mishi. Wannan abun ya sa suka dinga shiga musulunci. Kaga wannan abun da ya mu'amalance su mu'amala mai kyau, sai ya zama duk sun shiga addinin nashi. Inda ya ce sai mun rama, sai mun kaza, sai mun ɗau revenge, hatta su Abu Sufyan a ranar suka musulunta, wanda su ne sarakunan zalunci a baya, amma ƙarshe zo ya shiga musulunci. To a taƙaice dai wannan shine yawmal fatihi, ranar alfathu. Annabi ya sallaci khamsa salawatin, salloli guda biyar, bi wudu'in wahid, da alwala guda ɗaya. Ila yayi sallan asuba, yayi sallan azhar, la'asar, magriba, isha da alwala guda ɗaya. Wa masaha ala khuffaihi, sannan kuma ya shafa akan hufi. Fa qala lahu Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce da shi dan Khattab, inni ra'aituka sana'atal yawma shay'an. Yace ya Rasulullahi, yau ɗin nan na ga ka aikata wani abu, Lam takun tasna'uhu, baka kasance kana aikata irin wannan abun ba. Mu ba mu san kana salloli da alwala guda ɗaya ba, amma yau na ga kai salloli da yawa da alwala guda ɗaya, ko lafiya? Kala, sai annabi ce da shi, amdan sana'atuhu, da gangan na yi. Shine amdan sana'atuhu, da gangan na aikata haka dan ku gani ku san halaccin abu. Ina fata an gane, shine ma'anan da gangan na yi. Kar ku ga cewa ba na yi ku ɗauka cewa bai halatta ba ne ba. Shi yasa na yi abun da gangan dan ku gani kuma ku dinga aiki da shi, sallallahu alaihi wasallam. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi cikin sharhin Muslim sai ya ce, wa amma qawlu Umar, ya ce maganar da Umar ya Allah ƙara masa yadda, sana'atul yawma shay'an lam takun tasna'uhu, ya ce yau ka aikata wani abin da ba kasance kana aikatawa ba. Fa fihi tasrihun, a ciki akwai bayani karara cewa bi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yuwadibu ala alwudu'i li kulli salatin amalan bil afdal. Annabi ya lizinci kowace sallah mata alwala saboda zaɓen abin da yafi falala. Wa sallar salawatu fi hadha al-yawm bi wudu'in wahid, amma a ranar fatahu Makka sai sallaci salloli da yawa da alwala guda ɗaya, bayanan lil jawaz, saboda ya bayyana musu halacci. Ina fata an gane, wannan shine maganan sai Imam Nawawi ƙarƙashin wannan hadisi. Babu tafriqil wudu'i, babin da ke magana akan tafriqil wudu. Malamai sun tattauna akan menene almuwalatu a wajen alwala. Wal muwalatu me fasarar shi? Akwai shi a kawaidi ba, jerantawa. Ina fata an gane almuwalat. Bayan jerantawa kuma kar a samu alfauru, gaggautawa, kada zama an samu abin nan tazara mai tsayi tsakanin ka wanke fiska, ka je ka yi hira, ka dawo, ka wanke hannu, ka amsa waya minti 3, ka wanke. Ina fata an gane, nan ba a samu alfauru ba kenan, ba a samu almuwalatu ba. To menene matsayin wannan abun? Shine abin da malam zai faɗa insha Allah. قال حدثنا هارون بن معروف قال حدثنا ابن وهب، شين عبد الله بن وهب المصري، عن جرير بن حازم، daga Jarir dan Hazim, malaman kutubu sita duk sun da hadisin shi. Annahu sami'a Qatada tabni Di'ama as-Sadusi, ya ji Qatada ta dan Di'ama dan Sadusi, haddathana Anas ibn Malik, shi Qatada ya ce Anas dan Malik ya ba mu labari, anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qad tawadda'a, haƙiƙa ya alwala a lokacin da ya zo, wa taraka ala qadamihi, sai a kafan shi ya bar wani wuri, misla mawdi'i dhufri, misalin girman farce, shine az-zufur, shine farce, ko ka ce az-zufuru fa'un ka mata damma, ko ka ce az-zufru fa'un ɗin ka mata sukun, ko ka ce az-zifru zawun ɗin ka mishi kasra, fa'un ka mata sukun, ko ka ce zifir, duk ya halatta a larabci. Ina fata an gane. Jami'sa kuma shine azfar, akwai kuma jam'ul jam'i azafir. Duk kusan larabci suna da jam'ul jam'i, jam'i ma kuma a saki mishi jam'i. To shine ke cewa sai ya bar wani wuri a kafan shi, misla az-zufur, misalin mawdi az-zufur, misalin kaman daidai girman farci inda bai samu ruwa ba. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi gani sai ya ce da shi, irji, ka koma, fa ahsin wudu'aka, ka kyautata alwalanka. Ku fahimci wannan lafazin da kyau. Ya ja alwala, ya zo shi za a yi sallah, sai annabi ga kafan shi akwai daidai farce inda bai samu ruwa ba, bi mana inda bai samu ruwan ba girman shi kamar girman farce. Sai annabi ya ce da shi, irji fa ahsin wudu'ak, ka koma ka kyautata alwalanka. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce, hazal hadisi laysa bi ma'rufin an Jarir ibn Hazim ولم يروه إلا ابن وهب وحده. وقد روي عن معقل بن عبيد الله الجزري عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه قال: ارجع فأحسن وضوءك.
To ƙarƙashin wannan hadisin sai malamai suka tattauna, suka ce da annabi ce da shi ka koma ka kyautata alwalanka, shin ya sake alwalan ne gaba ɗaya ko ya wanke wannan wurin? Kun fahimci magana? Annabi ya ce kawai koma ka kyautata alwalanka, to yana nufin ka koma ka sake alwalan ne ko kuma ka koma ka wanke wannan wurin da bai samu ruwa ba? Shine malamai suka tattauna, wanne za mu ɗauka a ciki? Na biyu, saboda me? Faɗan dai akwai daɗi, amma saboda me? Babu hujja? Na? Saboda me? Ahsin wudu'ak yana nuna cewa ba a sake alwalan gaba ɗaya ba ko? Na? Gyara. Malam Mu'azzin ya ce alwalan tana nan, kawai an ce ne a gyara. Annabi ya ce ne fa ahsin wudu'aka, kyautata alwalanka. To shine sai Imamu Abu Hanifa sai yake cewa shi a fahimtar shi da aka ce ahsin wudu'ak, ka kyautata alwala, ka koma ka wanke wannan wurin. Amma su Alƙadi Iyad suka ce a'a, a koma na sake sabon alwala. Kun gane ko? To da malamai suka tattauna maganganu da yawa, Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani sai ya ce a ƙarƙashin wannan wahatajja waɗansu daga cikin malamai, Ibn Hajar ya yi magana mai tsayi ƙarƙashin wannan matsala. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewar idan kana alwala, ka gama alwalan, sai aka ga wata gaba ba ta samu ruwa ba, a lokacin kuma alwalan ya riga ya bushe gaba ɗaya, shine ka sake alwalan gaba ɗaya. Wannan shine fahimtar su Imamuna Malik da wasu daga cikin malamai. Ina fata an gane. Waɗansu malamai suka ce kuma amma idan alwalan bata bushe ba, iya wannan wurin shi za ka wanke. Kun fahimci wannan abin da kyau? Waɗansu daga cikin malamai suna gani a koda ya bushe aka gani, iya wannan wurin za ka wanke. Sai aka ce ta ya za a gane bayan ya bushe? Ban gane ko kun gane maganan ba. Suka ce in dai alwalan ta bushe ba za a gane ba. In kaga an gane, to a lokacin alwalan ba ta bushe ba ne ba. Yasa suka ce idan alwalan ta bushe a sake alwalan gaba ɗaya kawai. An gane ko? Amma waɗansu daga cikin malamai har daga cikin sahabbai irin su Abdullahi bin Umar, shi yana da fahimtar cewa in dai ka san wurin ko kuma an san wurin, wani ta yi ɗazu da kai alwalan nan ka tafi daidai wuri kaza bai samu ruwa ba, shi ya san iya daidai wurin, sai ya nuna maka, sai ya ce to ka wanke iya wannan wurin. An gane ko? Amma in ya ce ɗazu da kai alwala fa kafanka akwai inda bai samu ruwa ba, kafin na ma magana ka tafi, ka ce ina ne, ce wallahi ba zan gane hakikanin wurin ba, to sake alwalan gaba ɗaya. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kaga wannan yafi akan ainihin a ɗauki wacce magana guda ɗaya cewa idan har ya bushe a sake alwalan gaba ɗaya, matuƙar ba za a gane wurin ba. Amma in za a gane wurin, a wanke iya wannan wurin, babu komai, ya halatta. Ya yi sallah da alwalan, sallah ba ta yi ba. Sa alwala ba ta zama cikakkiya ba. Ka'idan sallah kuma sai an yi ta da alwala. Ina fata an gane. Matuƙar aka samu gaban da bata wanku ba, alwala ba ta yi ba. Ina fata an gane. Babun idza shakka fil hadasi, babun da ke magana akan menene hukuncin mutumin da ya kokonto alwalan shi ta karye ko bata karye ba. Na'am. Wani hadisi aka tsallake? Qala haddathana Haywatu, shine ko? Qala haddathana Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki qala haddathana Hammadu, shine Hammad ibn Salama, qala akhbarana Yunus, shine Yunus bin Humaydin, ibn Ubayd, Yunus ibn Ubayd, wa Humaydun, shine Humayd at-Tawil, an al-Hasan, shine al-Hasan al-Basri, an an-nabi sallallahu alaihi wasallama bi ma'ana Qatada. An karɓo wannan hadisin ta hanyar Hassan al-Basri daga annabi bi ma'ana Qatada, da irin ma'anan hadisin Qatada. To ma'ana idan mutum ya san ilimin hadisi zai fahimci wannan hadisin akwai matsala a sanadin, saboda Hassan ne ya ce annabi ya ce. Kun gane ko? Shi kuma Hassan tabi'i ne.
Ba Hassan ɗan Sayyidina Aliyu ba ne, Hassan Albasri ne. Shi bai ga annabi ba. Ina fata an gane. Tsakanin shi da annabi akwai sahabi. To idan tabi'i ya ce annabi ya ce, ya zama hadisin mursal kenan. Wa mursalun minhu sahabiyu saqat wa qul garibu ma rawa rayu faqat, in ji mai Baiquniya. To suka ce wannan hadisi ne mursal. Qala haddathana Haywatu bin Shuraihin qala haddathana Baqiya an Bahirin huwa ibnu Sa'd an Khalid, shine Khalid ibn Ma'dan, an ba'di ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama. An karɓo daga Khalid ɗan Ma'dan, ya ce daga wurin wani daga cikin sahabban annabi, bai faɗi sunan shi ba, ya ce da wani daga cikin sahabbai. To idan tabi'i ya ce wani daga cikin sahabbai ya gaya min kaza, ana karɓan hadisin. Saboda matuƙar sahabi ne, to ko ba a san shi ba, hadisin shi ingantacce ne. To ka'idan malaman hadisi shine su sahabbai gaba ɗayan su adilai ne, ba sa yi wa annabi ƙarya. Ina fata an gane. In dai sahabi ne, da yi wa annabi ƙarya gwanda a kashe shi. Wannan sun samu wannan shaida. Duk wani ƙarya to sai dai daga ƙasan sahabbai abin da ya gaba. Amma in sahabi ya ce annabi ya ce abu kaza, ko na ga annabi ya aikata abu kaza, ko wata in aikata abu kaza a gaban annabi bai hana ba, ko kuma ya hana, to wannan magana muttafaqun alaihi, malamai suna karɓa, ba sa kokonto akai. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan, ya ce annabi ya ga wani mutum yusalli, yana sallah, wa fi zahri qadamihi, a bayan kafan shi, lum'atun, akwai lam'a, qadrud dirhami, girman lam'an gwargwadon dirhami. Akwai wurin da bai samu ruwa ba a wurin alwala a kafan shi, girman wurin ya kai girman dirhami. Lam yusibha alma'u, ruwa bai samu wurin ba. Fa amarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi sai umarce shi an yu'ida alwudu'a, da ainihin sake alwalan, wassalata, da sallah. Amsa ta fito ko? Yanzu an raba gardama kenan ko? Yawwa. Ya Umar, kaga fa amarahu, ya umarce shi. Al'amru kuma ya qtadal wujub. Ya umarce shi da mai an yu'ida alwudu'a was salata, ka koma ka sake alwala, ka sake sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Babu idza shakka fil hadas, babin da ke magana kan idan mutum ya kokonto dangane da hadasi, bi ma'ana alwalan shi ta kare ko bata kare ba, yana kokonto, ba shi da yaƙini, menene hukuncin shi? Qala haddathana Qutaybah ibn Sa'd ibn Sa'id wa Muhammad bin Ahmad bin Abi Khalaf qala haddathana Sufyan an az-Zuhri, Sufyan ay Muhammad bin Shihab az-Zuhri, an Sa'id ibn al-Musayyib wa Abbad bin Tamim an ammihi, daga babban shi, babbansa shine Abdullahi bin Buraid bin Zaid ibn Asim, Abdullahi ibn Zaid ibn Asim kala ya ce shukiya ila nabi sallallahu alaihi wasallama ar-rajulu, ya ce an kawo annabi kukan wani mutum, yajidu shay'a fi salati, ya samu wani abu a cikin sallar shi, ya samu damuwa, hatta yukhayyala ilaihi. Khayal shine imagination, ina fata an gane, shine alkhayal da larabci. To yukhayyala ilaihi, sai ya raya masa kamar abu kaza ya faru, kamar bai faru ba. Faqala, sai annabi ya ce da shi, la yanfatil, ya ba su amsa. Shi wannan mutumin da yake sallah ya dinga tunanin kamar alwalan shi ta karye ko bata karye ba, yana jin kamar iska ta fita ko bata fita ba, ba shi da tabbaci. Aka gaya wa annabi, faƙala, sai ya ce, la yanfatil, kada ya yanke sallan shi, kada ya fita daga sallan ya ce zai je sake alwala, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji sautin lallai iskan ya fita, au ya ji da rihan, ko kuma hancinsa ya bashi cewa lallai iska ta fita. Ina fata an gane, shi ne ya ji warin wannan abun ko ya ji sautin wannan abun. Matukar bai samu ɗaya daga cikin biyu ba, kawai tunani yake yi, to kare yanke sallar shi. Da wannan ka'idan ne malamai suka ce duk abin da aka gina shi akan yaƙini, abin da kake da tabbas a kai, to kokonto baya kawar da shi. Kai ne ka yi sallan magariba, ka zauna ƙila ko kana shago ko kuna hira ko kuna wani abu, Sai aka kira isha, sai ka ce ka ni na je ne sallah ne ko na sake alwala? Ina jin da kaman ban da alwala. A'a, amma kana da tabbacin ɗazu ka yi alwala? Eh. Ka je ban ɗaki ne? A'a. Ka fidda iska ne? A'a. Kawai tunani nake. To wannan shaidan ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kar ka ba wa shaidan wannan ƙofar, zai mai da kai mai waswasi kowane lokaci. An gane ko? Yanzu ai akan yaƙini kake da magariba kayi alwala, baka je ban ɗaki ba, ba abin da kai wanda ke ɓata alwala. To menene hujjan cewa yanzu baka da alwala? Sai dai ka sake alwala don neman lada, ba ka sake alwala don baka da alwala ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Da wannan ne malamai suka kafa hujja cewa al-yaqinu la yazulu bishak ko la yuzalu bishak. Shi yaqini ba a kawar da shi saboda kokonto, ko kuma kokonto baya kawar da yaqini. Ina fata an gane. Shi yasa suka ce akan koma ne akan asali a kowane abu. Idan alal misali ka ga mace, sai ka ce wannan ko matata ce ko ba matata bace ba, to bai halatta ka taba ta ba. Dan asali shine ba matarka bace ba. Kun gane wannan abin da kyau? Sai ka samu yaƙini ita ce ko ba ita bace ba. Ban gane ko kun gane ba? Kamar ba ku gane maganan ba. Kai ne ka ga mace baka gane ta ba, sai kana tunanin ko matata ce ko ba matata bace ba, to ba matarka bace ba. In matarka ce, me ya kawo kokonto? Dan asali shine ai mace ba matarka bace ba, sai an ɗaura muku aure. A asalin shine ba matarka bace ba. An gane ko? To sai suka ce idan kuma misali matarka ce, sai kake kokonto ko aure ya mutu ko bai mutu ba, a ce to me ya kashe shi? Ai asali shine an ɗaura aure. Ina fata kun gane. To shari'a da tana aiki ne da tabbas, ba ta aiki da kokonto. Kun fahimci wannan abin da kyau? To duk abu in dai kokonto ne, to hankaɗe shi ake a tura shi, saboda shedan ke kawo kokonto don ya birkita mutum cikin ibada ko kuma cikin waɗansu abubuwa. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد قال أخبرنا سهيل بن أبي صالح عن أبيه daga baban shi, shine Zakwan Samman, shine sunan baban nashi Zakwan As-Samman, an Abi Huraira, daga Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, idza kana ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya kasance a cikin sallah, fa wajada harakatan fi duburihi, sai ji wani motsi a duburan shi, shine haraka. A hadasa, shin ya fidda iska, am lam yuhdis, ko bai fitar ba? Fa ashkala alaihi, sai abun ya rikice mishi, yana kokonto ko iskan ta fita ko bata fita ba. To da wanne zai aiki a nan? Sai aka ce fala yansarif. Inda ta fita ai ba zai kokonto ba. Ina fata an gane. To sai annabi ya ce fala yansarif, kada ya fita daga sallan, hatta yasma'a sautan, har sai ya samu yaƙini na sautin fitan wannan iskan, au ya ji dari han, ko kuma hancinsa ya tabbatar masa wannan iskan ya fita. Ina fata an gane. Matukar babu ɗayan biyu, to sallan shi tana nan, alwalan shi tana nan, bata warware ba. Wannan shine abin da dukkanin malamai suka ainihin amince da shi insha Allah. Duk abu na yaƙini, to kar kokonto ya kawar da shi. Duk abu idan kana da yaƙini akai, to ka tafi akan yaƙini wanda shine asali. Babu wudu'i min al-qiblati, babin da ke magana kan hukuncin alwala idan mutum ya yi mace kiss, ko ya taba jikin mace, ko ya sumbaci mace, menene hukuncin alwalan shi, tana nan ko ta ɓaci? In ka karanta fiqhun malikiya, wal qiblatu yana cikin abin da ke bata alwala ko? Yawwa, shine abin da ke cikin su Ahlari, Ishimawi, Iziya, har ka je Muktasar. Al qiblatu yana cikin ababen da ke warware alwala. Taba mace kuma sun kasa shi kusan kashi takwas. In ka shiga tun daga Ishimawi, za su ce wa in kaza wa kaza, in ji Dakta, amma a zo a rikita kama ka kasa gane wanne ne. Ina fata an gane. A ce bi niyyatin ko bi gairi niyyatin waje da lazzata ko.
Yanzu za a takaita maka abun cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka fahimci yadda abun yake daga fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala haddathana Muhammad bin Bashar. Muhammad bin Bashar yana daga cikin falalan shi, na sha gaya muku, duk malamin kutubu sita ɗaliban shi ne. Imam Bukhari ɗalibin shi ne, Muslim ma ɗalibin shi ne, Abu Dawud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, duk ɗaliban shi ne gaba ɗaya. Shine wannan Muhammad bin Bashar. Qala haddathana Yahya wa Abdurrahman, wannan shine Yahya ibn Sa'id al-Qattan, wa Abdurrahman shine Abdurrahman ibn Mahdi. Qala, su biyu sun ce, haddathana Sufyan, Sufyan as-Sauri kenan, an Abi Rauqin, daga Abi Rauqin. Abi Rauqin shine Atiya ibn al-Haris al-Hudhali al-Kufi, an Ibrahim at-Taymi, an Aishata anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama qabbalaha. Nana Aisha ta ba da labari ta ce annabi ya mata kiss, walan ya tawadda, bai kuma sake alwala ba. Ina fata an gane. Akwai sauran shakku kuma? To yanzu idan mutum ya sumbaci mace, alwalan shi tana nan ko ba ta nan? Na? Tana nan ko ba ta nan? Saboda hadisi ko? Wani ya ce in matarsa ce. Ah, to magana wa muke da abu aka rama kalla. To wani ya ce wasu sumbantan wa gajere ko dogo? In sai ka bambanta mana wanne ne gajere, wanne ne dogo. Wani kuma ya ce wai idan budurwa ce alwala ta warware. Kala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce, kaza rawahu al-Firyabiyu. Ya ce haka nan Imamul Firyabi ya rawaito wannan hadisin. Shi wannan Firyabi sunan shi Muhammad bin Yusuf. Muhammad ibn Yusuf. Kala Abu Dawud wa huwa mursalu Ibrahim Taimi. Wannan hadisi yana daga cikin marasil na Ibrahim Taimi. Saboda me? Lam yasma' min Aisha. Bai ji daga wajen Nana Aisha ba. To shi yasa ta wannan hanyar hadisin bai inganta ba, amma ya inganta a wata hanya daban. Ina fata an gane. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce mata Ibrahimu Taimi, shi wannan Ibrahimu Taimi din fa ya rasu walam yablugh 40 sana, bai ma kai dan shekara 40 ba. Amma yana daga cikin manyan malaman tabi'ai. Ina fata an gane. Kafin shekaru 40 ya koma ga Allah. Amma har tashin duniya ana karanta maganar shi. Dama sun shekaru albarka ne. Ina fata an gane. Za ka ga mutum da shekaru kaɗan, yanzu ka ɗauki Umar bin Abdulaziz. Idan ana magana kulafa'u na musulunci, da an faɗi Abubakar, Umar, Usman, Ali, su hudun nan, wanda ya fi shahara shi na Umar bin Abdulaziz. Kuma hatta a daular Banu Umayya shine kusan na bakwai. Ina fata an gane, ko makamancin haka. Saboda akwai Marwan ibn al-Hakam, akwai Abdul Malik, akwai Walid, akwai Suleiman, kafin a zo kan Umar bin Abdulaziz. To amma ya fi kowa shahara a cikinsu, kuma kwata-kwata ya bar duniya na ɗan shekara 40. Kuma halifancin nashi da ake ta labari a duniya, ake ta rubuce-rubuce, kwata-kwata shekara 2 ne da ainihin wata 5 da kwana 4. Duk maganan shi da ake Umar ya yi kaza, saboda adalcin da ya shimfiɗa a duniya a lokacin da yake halifa, ya kai matsayin da a Makka ko a Madina ko a Basra ko a Sham ko a ina ne, da akuya da kura suna kiwon aure ɗaya. Kura ta ga akuya ke cina ke cinawa. Ina fata an gane, kan kowa ya taɓa kowa. Wani mutum ya yi tafiya ya je ya dawo, sai kura ta cinye akuyan shi. Ya ce to Umar ya rasu. Ana ce masa kura ta cinye akuyarka, ya ce wallahi Umar ya rasu. In dai Umar na duniya kura ba za ta ci akuya ba. Saboda adalcin mulkin shi, hatta dabbobi sun yadda ana adalci. Kowa ba ruwan shi da kowa. Ana bin mutane ana roƙon su dan Allah ga zakka, mutum yana gudu. Shi baya so. Wannan shine mulki na adalci. Idan aka samu shugaba mai adalci guda ɗaya, sai ya gyara al'umma gaba ɗaya. Ina fata an gane. Shi yasa akwai wani abu da ake juya kwakwalen mutane da shi.
Sai a ce duk halin da ake ciki laifin talakawa ne. An gane ko? Yana da kyau kowa ya zama mutumin kirki, amma ƙoƙarin kare shugaba sai a ce ai duk laifin talaka ne. To ƙa'ida shine idan duniya ta lalace, Allah sai turo annabi. Ai mutanen ba gyaruwa suka yi ba, Allah turo annabi. Annabin ne ke zuwa gyara su. To ƙa'ida shine shugaba guda ɗaya sai gyara ƙasa gaba ɗaya, shi kaɗai. Wannan shine adalci. Kuma ka kalli duniya, haka abun yake tafiya. Yanzu ka ɗauki misali Amerika, a cikin kwana 4 Donald Trump ya rikita duniya gaba ɗaya. Ya rikita siyasan Amerika da polisin su Joe Biden, ya rikita EU, ya rikita NATO, ya rikita kowa. Ina fata an gane. Ka ɗauki Paul Kagame na Rwanda, shi kaɗai ya gyara ƙasar. Ya karɓi ƙasan ta zama kufayi bayan yaƙin basasa. Yau Rwanda tana cikin ƙasashen da suka ci gaba a duniya. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ake buƙata. Allah ba mu shugabanni na gari. An gane ko? In aka samu shugaba na gari, kowa sai ga ya gyaru. Dan shugaba ce ayi kaza, za in ya ce kar ayi. Yanzu da aka ƙara kuɗin data, ba ga sha fara aiki ba, da kuɗin kiran waya, duk addu'an da za ku yi ba zai aiki ba, ya riga ya zartar. Ina fata an gane. Sai dai ku je ku yi taro a Abuja. Kala Abu Dawuda ma in ka ɗauki misali su Sardauna fa da Tafawa Ɓalewa, duk sun bar duniya suna yin shekara 50 ne dukkansu. Murtala shekaran shi 37 ya bar duniya, shekara 37. Duk abin da Murtala a Najeriya da ake labari, shekaran shi 37 a duniya aka kashe shi, kuma kwata-kwata wata 6 ya mulkin. Duk mulkin Murtala da abin da yawa Najeriya, watansa 6 a mulki. Albarka kenan. Ina fata an gane. Amma yanzu babu albarka, sai son zuciya. Allah ya kiyaye. Wa kana yukuna Aba Asma, ya kasance ana masa inkiya ne da Aba Asma. Qala haddathana Usman bin Abi Shayba qala haddathana Waki qala haddathana al-A'mash an Habib bin Abi Sabit an Urwa an Aisha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama. Urwatu dan Zubairu ya ba da labari daga Nana Aisha, tace tabbas annabi ya qabbala imra'atan min nisa'ihi, annabi ya tsumbanci ɗaya daga cikin matansa. Thumma kharaja ila salati, sai kuma ya fita zuwa masallaci, ya fita zuwa sallah, walam yatawadda, bai sake alwala ba. Qala Urwatu, sai shi Urwa sai ya ce, man hiya illa anti, ai ba wata bace, ke ce, ko da ma baki faɗa ba. Fa dhahikat, sai ta yi dariya. Ya nuna cewa me? To shi Urwa me yasa ga ya mata wannan abu? Na? Ai ba nema yake ba, cewa ba wata bace, ke ce. Neman tabbaci shine cewa ce ce a cikin.
Ji da ganin yadda yake a nasu suna ke son Aisha.
To shi komanda ce saboda son da annabi ke wa Aisha, shi yasa mata wannan zaton. Malamai suka ce to ai tsakanin mace da namiji babu wannan wasan, dole akwai dalili. Ina fata an gane. Dalilin shine ɗa yake a wurinta, saboda uwarsa yar na Aisha ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Da mamarsa da Aisha uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi Urwatu ɗan Zubairu. Qala Abu Dawuda haka za rawahu Za'ida, haka nan Za'ida ya rawaito wannan hadisin, wa Abdul Hamid al-Himmani, da Abdul Hamid al-Himmani, an Sulaiman al-A'mash, daga Sulaiman ibn Mihran al-A'mash. قال حدثنا إبراهيم ابن مخلد الطالقاني. Wannan at-Talaqani Abu Dawud kaɗai fi da hadisin shi a cikin malaman kutubu sita. قال حدثنا عبد الرحمن يعني بن مغراء قال حدثنا الأعمش قال أخبرنا أصحاب لنا عن عروة المزني عن عائشة بهذا الحديث. قال أبو داود قال يحيى بن سعيد القطان لرجل, يحيى بن سعيد القطان ce wani mutum, ihki anni, ka ruwaito daga wurina, shine ka hikaito daga wurina, ka je ka gaya wa kowaye, anna hazaini, Lalle waɗannan hadisan guda biyu, ya'ani hadis al-A'mash haza, wannan hadisin na A'mash wanda mu karanta, an Habibin, daga Habib ibn Abi Sabit, wa hadisahu bi hadha al-isnadi, da kuma hadisin shi da irin wannan sanadin wanda a cike ke maganan fil mustahadati annaha tatawaddau li kulli salatin. Zamu karanta shi a gaba cewa mai jinin istihada wajibi ne duk sallah ta yi alwala, bai halatta ta riƙe sallah, a ta riƙe alwala. Kala Yahaya, sai shi Yahaya ya ce, ihki anni, ka yi hikaya daga wuri na, ka ruwaito ka gaya wa kowaye, annahuma, waɗannan hadisan guda biyu na Amash, shibhu la shay'a, sun yi kama da babu komai. Idan suka faɗi wannan kalmar suna nufin hadisan ba su inganta ba. Shine shibhu la shay'a, ai la shay'a wala shay'a kenan. In an ce abu yayi kama da babu komai, me kenan? Babu kenan. To shine suka ce hadisin nan shibhu la shay'a, suna nufin hadisin da'if, hadisin da bai inganta ba. Qala Abu Dawuda wa ruwiya an Thawri qala ma haddathana Habibun illa an Urwata al-Muzani, ya'ni lam yuhaddithhum an Urwata bin Zubair bi shay'in. Qala Abu Dawuda wa qad rawa Hamzatu az-Zayyat an Habibin an Urwata bin Zubair an Aisha hadithan sahihan. To idan aka ce waɗannan hadisan ba su inganta ba, kuma gashi na Aisha ta ce annabi ya tsumbance ta ya fita yayi sallah bai alwala ba, to menene hujjan mu na cewa ya halatta mutum ya taba jikin mace alwalan shi bata warware ba? Dan ga hadisan sun ce ba su inganta ba. Ɗazu ko kun ce an samu hujja ko? To sai su malaman suka ba da amsa da cewa dalilun ala anna lamsal mar'ati la yanqudu wudu'a, dalilan da suke nuna cewa taba jikin mace baya warware alwala, li'anna al-qiblata min al-lamsi wa lam yatawadda biha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, wa ila hadha dhaba Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ya tafi akan cewa taba jikin mace bai bata alwala. Wa Ibn Abbas, da Abdullah bin Abbas, wa Ta wa Tawus wa Abu Hanifa wa Sufyan ath-Thawri, duk waɗannan malaman akan wannan suka tafi. Daga cikin hujjojin su shine gashi kamar haka: ma akhrajahu Muslim, abin da Imam Muslim ya ruwaito, wa Tirmidhi an Aisha. Imam Muslim da Imam Tirmidhi sun kawo ruwaya ingantacciya daga Nana Aisha, kala ta ce: faqadtu Rasulallahi alaihi salatu wassalam laylatan min al-firash. Tace wata rana da daddare sai na ainihin nemi annabi na rasa akan shimfiɗa. Faltamastuhu, sai ina ta neman shi, tana ta lalube. Fawda'tu yadi ala batin qadamaihi wa huwa fil masjid. Tace sai ainihin na ɗora hannuna akan kafofin shi yana cikin masallaci. Idan ka san masallacin Madina yadda yake, to gidan annabi kusa yana cikin masallacin a yanzu kenan. To a daɗin ma gidan annabin jikin masallaci ne. Kaga yadda nan wurin yake, kamar haka misali gidan annabi yana iya shigowa ta cikin nan ya shiga masallaci, kuma a nan ɗakin na Aisha yake. To tana lalume ɗin sai ainihin ta kai hannunta sai ta taɓa shi yana masallaci yana sallah, kamar yana daidai bakin ƙofa tana. Ina so don ku gane yadda labarin nata yake. To shine sai malamai suka ce yana sallah kuma gashi ta taɓa shi har ta riƙe kafan shi. Inda a ce mace in ta taɓa namiji ko in namiji ya taɓa mace alwala ta ɓaci, da alwala annabi ta warware. Ban gane ko kun gane ba. Wannan hadisin farko kenan. Hadisi na biyu, Abu Salama bin Abdurrahman ya rawaito ga Nana Aisha, yana cikin Bukhari da Muslim. Qalat, tace: kuntu anamu, na kasance ina kwanciya ne bacci, bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gaban annabi kuma yana sallah, wa rijlaya fi qiblatihi, kafofina suna gaban shi yana sallah. Da wannan ne malamai suka ce ashe dan mutum yana kwance ko yana zaune ka zo kana sallah, kar ka ce kai kar ka sallace ni ban mutu ba. Ya halatta. Ina fata an gane. Ko da a masallacin zaka yi nafila, dan kar wani ya shiga gaban ka, ya halatta ka tsaya a bayan wani kai sallah, shi yana zaune. Ya zamo shi ya shiga tsakaninka da wanda zai wuce ta gaban ka. Kar ka wai ga gana sallah ka tashi ka ce ga wani maye zai sallace ni, kwana na bai kare ba. Al'ada ne kawai. Babu laifi dan kana bacci wani ya zo yana sallah a gaban ka, babu komai, ba sallan gawa ba ne ba.
To shine sai ta ce fa idza sajada gamazani, idan annabi zai sujjada sai ya taba kafana, sai na janye kafofina, sannan sai annabi ya sujjada. Kun gane wani abin da kyau? Ta ce fa idza qama, idan ya miƙe, basattuhu ma, sai na ainihin miƙar da kafofina, shi kuma ya ci gaba da sallar shi. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce duk waɗannan ababen da suka faru ya nuna cewa alwalan annabi bai warware ba dan ya taɓa jikin Nana Aisha. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Da wannan matsala ce da ake yawan mana tambaya akai. Malam, na yi alwala na taɓa mace ko kaza ko kaza, alwala ta warware? Alwalanka ba ta warware ba. Sai da in abin da ke warware alwala ne ya faru da kai, fitan maziyi ko makamancin haka. A taƙaice da wasu hujjoji da dama da malamai suka kafa, waɗanda suka ci alwala ta warware daga ciki irin su Imamu na Malik ibn Anas, Imamu Al-Auza'i, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, sun kafa hujja da aula masamun nisa cikin suratul Nisa'i. Amma Abdullahi bin Abbas ya ce aula masamun nisa bi ma'ana aljima'u, shine kuma fassara mafi inganci. Shi yasa ƴan mazhaban Shafi'iyya su sun tafi akan da ka taɓa mace alwalanka ta warware. To idan suka zo aikin hajji a wajen ɗawafi ya za ka yi? Dole ka taɓa jikin mace, kana so ko baka so. In sai a to in aka zo aikin hajji a ajiye masaban nan tukunna. Ina fata an gane. Da akwai lokacin da in ka ɗau masaba mai tsanani, kai da kanka za ka zo ka shiga cikin wani rikici. To ko ba a so kai ta canke canke, ka tsaya kaifi ɗaya, alwala kawai bata warware ba, ko a wurin ɗawafi ne ko ba wurin ɗawafi ba. In kuma ka ce ta warware, to dole ka tafi a haka. Ina fata an gane. Kala haddasana, za mu yi ci gaba sauran minti na minti 2 na babin ya kare, sauran minti 2, ya kamata mu tsaya na insha Allah. Sati na gaba za mu shiga waɗansu babuka masu ɗauke da rikici na bayanin fikihu insha Allah. Ina fata an gane. Masail ne yanzu muka fara karanta su. Yanzu Abu Dawud ya fara kawo matsaloli masu nauyi, za mu fara shigan su insha Allah sati mai zuwa. Sun fi waɗanda aka karanta yau. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa. Kafin a kira sallah akwai a ɗan tsokaci na minti 2 da zan so na yi dangane da ababen da suke tiyawa a social media cikin 'yan kwanakin nan da kuma a waɗansu kafafen misali labaru, rediyo ko TV da makamantansu, dangane da babban taro da za a yi Abuja na hafizan Ƙur'ani da alarammomi. Ina fata an gane, da kowa da kowa. To kowa da yadda yake fassara wannan abun, kuma kowa da yadda yake kallon abun. Illa iyaka mu abin da muke cewa shine a shari'ar musulunci, abu na farko mu sani, duk abin da zai kawo zarge-zarge da cece kuce a musulunci barin shafi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Na farko, babu wani malami da ya isa, kowane ne shi, ya ce mana wannan taron wajibi ne. Ko akwai? Babu wanda ya isa ya ce taron nan sunna ne. Kowane ne bai isa ba. Illa iyaka ya ce taron halal ne, ja'izi ne. Dama abu ko ya zama wajibi ko kuma sunna mustahabbi ko sunna mu'akkada ko ya zama almubah, a ce ya halatta. To in abu kuma halal ne, idan zai kawo rikici barin shafi alkhairi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yanzu misali ka ɗauki musafaha, ai abu ne mai kyau a musulunci. Hadisi ne ma annabi ya ce ma min muslimani yaltaqiyani fa yatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Babu musulmai guda biyu da za su haɗu su yi musafaha face an gafarta musu kafin su rabu. To sai ka karanta wannan hadisin kawai ka je ka samu babanka, salamu alaikum baba, za ka yi aiki da hadisi? Ina fata an gane. Kaga baka yi aiki da hadisin ba. To duk abin da zai kawo rashin fahimta ko saɓani ko cece kuce, barin shafi alkhairi. Abu na farko kenan. To su masu shirya wannan taron su daina jawo mutane abubuwan magana da zarge-zarge. Masu zargin nasu ko suna da hujjar da za su zarge su, saboda taro ne idan ka kalle shi Alaramomi 30,000 ko? To, 30,000 zuwa 60,000, muƙaddara ma 30,000 misali. To, idan ka ɗauki Alaramma 30,000, za ka kira su Abuja. Ka kaddara daga nan Gombe zuwa Abuja, ka je ka dawo, sai ka kashe 40,000 kuɗin mota. Misali Gombe line nake nufi, ba custodian ba. An gane ko? Abu na biyu, za ka ba su masauki aƙalla na kwana 2. Dole za ka ba su abinci. Kar a ba su ko sisi ma, sun daina fi sabilillahi. Aƙalla ka ware kowane Alaramma 100,000. 100,000 sau 30,000, 3 biliyan ne. Biliyan 3. Izala ba ta da biliyan 3. Ta Jos ko ta Kaduna. Ɗariƙa ba ta da biliyan 3. Kadiriya ko Tijjaniya. Alarammomi masu makarantar allo ba su da biliyan 3. Ina za a samu kuɗin nan? Dole gwamnati ne za ta bayar. Kun ga zargin su ɗan Bello ya shigo kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Babu ƙungiyar addini a Najeriya na musulunci da suke da 3 biliyan, ko sun faɗa ƙarya suke, ba su da shi. Inda suna da shi, me yasa ake bara? Kun gane wannan abin da kyau? To, idan haka ne, Quran Festival yanzu an ce sun canja, sun ce Quran Conference. Duk sunan da za ku bashi, ba a canja wa tuwo suna. Idan kuma kuka ce a kawai taro ne za a je a karanta Qur'ani, a yi addu'o'i. Ina fata an gane. A sunna menene hukuncin mu tafi taron addu'a wani gari? Sunnatically speaking muke magana. A sunna ya halatta mu yi taro mun tafi addu'a Bauchi, ko bidi'a ne? Bai halatta a musulunci kai tattaki zuwa wani gari da sunan wata ibada, in ba masallacin haramin Makka ba da na Madina da masallacin Kudus. Su ne tabbata hadisi. Annabi ne ya hana karara, ya ce kar ku niki gari ku tafi wani masallaci ko ku tafi wani ibada in ba masallaci guda uku ba. To yanzu kuma waye ce addu'a sai a Abuja take karbuwa? Allah babu shi a Gombe ne ko a Sokoto, a Maiduguri, a Kano da Enugu da Lagos da Port Harcourt da Adamawa? Allah yana ko ina, Allah ba Abuja yake ba. Ina fata an gane. To shi yasa idan kuma ka ce ai Abacha ya taɓa shirya irin wannan, ba gaskiya ba ne ba. Abacha bai shirya Quranic conference ba. An gane ko? Kaddara ma Abacha, shi abin da suka kira ai saukan Qur'ani 1000, kuma wannan ma lokacin siyasa ne, yana neman tazarce ne. Duk baka raba abin da siyasa. Su ma saboda taron tazarce suka shirya wannan abu. Ba an yi na fi sabilillahi ba. Ina fata an gane. To an ce ma da aka yi wannan sai aka yi ta mutuwa. To me yasa waɗannan malaman ba za su ce kowane gari a je a yi wannan karatun ba? Kowa su yi a garinsu, a ci alƙunu a masallatai, ko tsoro suke su ma za su mutu da sai ake zaluntar mutane? Dole gwamnati ne ke shirya waɗannan abubuwan. Kuma akwai 'yan wanki daga cikin masu shirya waɗannan, kowa ya san su, 'yan kwaram, in ji Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Da dama daga cikin maganganun Dr. Idris, wallahi gaskiya yake faɗa. Ka ce ba shi da usulubi, wallahi tallahi gaskiya yake faɗa. Babu sunna ciki, son zuciya ne, duk ƙarya ne kawai. Kuma abin takaicin, da dama daga ciki mun tuntuɓi yan uwa da yawa daga cikin malamai da ɗaliban ilimi, ba sa tare da abin nan, amma kowa baya so ya fito ya faɗi magana. Kar ka yi faɗa da wane, kar wane ji haushinka, kar wane ji haushinka. To malamai na farko su sani, su daina barin 'yan siyasa suna wasa da hankalinsu. Ba yadda za a yi su kashe biliyoyin kuɗi don a yi addu'a, wallahi suna da manufa. Dole ne mu yadda da wannan abu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To mu dai abin da muke kira shine alarammomi masu makarantar allo, wallahi tallahi kar ku bari a yaudare ku da wannan taron. Amfani za a yi da ku a business. Ina fata an gane. Ku riƙe tsangayen ku, ya fi muku alkhairi. Ku ci gaba da mana addu'a ƙasa ta zauna lafiya. An gane ko? Amma a dinga yaudaran mutane, za a yi taron, an yi taron wane da gwanaye kwanan nan. An san waɗanda suka shirya taron, an san kuɗin da aka shi na taron. Yanzu kuma za a kira wai na kowa da kowa. Wancan na Ahlus Sunna ne zalla, taron gwanayen Qur'ani. Kuma in ka kalli tsarin taron ma gaba ɗayan shi, ina dace da sunna? A kira wannan ya kira, a yi kabbara, a tafa, a kira wannan, ina sunna yake anan?
In har aka ci gaba da wannan, kar a ƙara cewa 'yan ɗariƙa suna bidi'a, a bari su yi maulidin su su more. Wallahi tallahi, tunda kuma kuna abin da suke yi, a bari su yi maulidin su. Ina fata an gane. Kuma kun ƙirƙiro maulidai kala kala, saboda naku ana samun kuɗi, nasu kuma na son annabi ne ma. Allahumma amin. To dole ne a fito a gaya musu gaskiya, illa iyaka dai a ce shine ba za a gayyace ni taron ba. Ba za ka kore ni a Najeriya ba, ba za ka hana ni wa'azi ba, ba za ka ƙwace min karatuna ba. Iyaka ka ce an daina kira na, kar Allah sa a kira mutum ma. So saboda haka, wallahi abin da sa ne wannan maganar shine mun yi ne dan mu fita a wurin Allah. Wallahi mun yi ne dan mu fita a wurin Allah, mun sauke nauyi. Allah kar ka kama mu da 'yan ciwaciwan addini. Sun mai da addini business. Wannan abun ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. Kuma ya ka tafi aka za a kai matakin da fa ɗan mutuncin naku da ya rage za ku gama zubar da shi. Yanzu ma ya, ina fata an gane, an yi na Muslim Muslim an gama, kuma kun kirkiro waɗansu abubuwa yanzu. To malamai su ji tsoron Allah, su tsare mutuncinsu, su tsare amanan da Allah ya ba su na Alkur'ani da hadisi da karantar da mutane da suke, su sani Allah zai tambaye su yadda zai tambaye masu mulki. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.